Da ke Najeriya. To yanda ake ci gaba da fuskantar wannan matsala yanzu haka dai wasu bankuna a Najeriya sun rufe rassansu saboda ƙaruwar hare-hare da kwastomomi ke kaiwa. Hakan dai ya zo ne kwana guda bayan da rundunar 'yan sandan jihar Legas ta yi gargaɗin cewa wasu ƙungiyoyi na shirin tayar da tarzoma a jihar saboda ƙarancin naira. Wakilinmu na Legas ɗin Umar Shehu Elleman ya aiko mana da wannan rahoto.
Tuni dai wasu daga cikin bankuna ƙasar suka umarci wasu daga cikin ma'aikatansu su yi aiki daga gida. Sa'ilin da wasu bankuna jihohin Lagos da Ogun da Ondo da Edo suka rufe don gudun haɗuwa da miyagun ƙaddarori. To sai dai wata sanarwa da babban jami'in hulɗar jama'a na rundunar 'yan sandan Najeriya ta jihar Lagos ta fitar ta ce rundunar ta shirya tsab don sanya kafar wando da duk wasu da ke shirin tayar da zaune tsaye a ciki da wajen birnin na Lagos. A lokacin da na kai ga wasu daga ofisoshin bankunan a Lagos, na hango babu mutane kana babu kwastomomi da za su ciri kuɗi a na'urorin ATM. Sai dai kuma a wasu bankuna ana shaida ma'aikata jifa-jifa, amma kuma babu mai shiga ko fita. Ko a jiya bankin Zenith ya rufe ofisoshinsa a jihohin Lagos da Delta, kana an hango wasu ma'aikatan bankin na neman haurawa ta katanga don gudun haɗuwa da fushin kwastomomi da suka yi wa ofisoshinsu ƙofar rago. Wasu rassan bankin Zenith da ke a Ikeja da Ikorodu da Agege ma dai sun kasance a rufe tun a jiya. 'Yan Najeriya dai na cewa tun bayan cikar wa'adin fara amfani da sabon kuɗi wanda ya fara aiki ne babban bankin ƙasar ya riƙe wa harkokin kasuwancin ƙasar kurwa. Wani abu da wataƙila zai jefa miliyoyin 'yan ƙasar hali na ya kwance uwa kwance. Na tambayi wasu 'yan Najeriya game da yadda suka samu kansu a cikin wannan tsaka mai wuya.
Fidelity Bank sun rufe, Zenith Bank ma sun rufe. Dama dan bankunan da suke bubuɗewa din ake samu ake dan sa kuɗaɗe a ATM, ake samu ake dan bin layi ake dan samu, to sun rufe. Kaga yanzu ya zami kenan.
To Malam Muhammadu, kai kuma ya kaga wannan tsarin?
Matsala ce kawai ta shiga yanzu, sai dai Ubangiji dai kawai ya fitar da mu cikin ƙangin da muke ciki, amma gaskiya ba a jin daɗi, gaskiyar Allah ana shan wahala. Ga babu kuɗi, ga matsaltsalo, ga hawa-hawar abinci, yanzu abincin ma ya sako amma babu kuɗin. Kuma babban abun takaici, zaka ga an sa kuɗi a cikin banki a ATM, kamar ka je ka zara, in ka je ka sa ATM zaka cira sai dai nuna ma dispense error gashi nan. Amma an ce muna demokarasi, amma har yanzu baka da yanci. To me bambancin mulkin soja da wannan demokarasi din?
Tun a farkon makon da ya gabata an yi ta yada wasu fayafayen bidiyo a shafukan sada zumunta inda aka nuna wani mutum tsirara na kuka tare da kira ga bankinsa su bashi kuɗinsa da ya ajiya a wurinsu. Ha kuma an hasko wata mata tana kada jiki irin na ƙauraye, daga ita sai riga nono a girjinta da kuma wando da take sanye da shi. Bankuna da ke a gefen hanyar zuwa unguwar Ojodu Berger da Isheri sun rufe a ranar Talata sakamakon rashin takardun kuɗi da ke ci gaba da yi wa harkokin kasuwanci ƙasar ɗaurin talala. Wannan na zuwa kwanaki kaɗan bayan da CBN, babban bankin Najeriya, ya umarci bankunan ƙasar da su fara biyan mafi ƙarancin kuɗi na naira 20,000 ga kwastomominsu. To amma ga dukkan alamu wasu daga cikin bankunan ba su da isassun kuɗaɗe na wannan adadi. Wasu daga cikin masu POS kamar a birnin Lagos na karɓar cajin kuɗi tsakanin naira 1,000 ko naira 1,500 zuwa 2,000 kan duk naira 5,000 da naira 10,000, kuma naira 300 kan kowace naira 1,000. Wasu mutane dai na kira ga babban bankin Najeriya CBN ya janye lasisin dillalan POS da duk aka samu da laifin cajin kuɗi fiye da kima. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To har yanzu dai
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.